Wa na ga ya gilma nan yanzu?
Girmawa?
Waye shigo cikin gidan nan?
Ai babu cikin gidan nan.
Ni na ga gilma mutum.
Ai babu kowa a gidan nan, babu wanda ya shigo gidan nan. In dai ba kafin na kwanta ba Halima ta ce min ta yi bako daga Bauchi. Ya zo na dan uwanta, amma kuma na san tun ta sallame shi. To sai dai kuma idan Mamuda mai wanki. Na basu suna fira kafin na kwanta.
Mamuda ai na san shi. Ya zai zama ba Mamuda ba ne. Duk yadda aka dai akwai dai wanda na ga ya gilma yanzu nan.
To in dai ba su biyun nan ba babu dai wanda ya shigo gidan nan. Amma ina zuwa.
Zo mu ci.
Abun mamaki. A'a. Ikon Allah.
Duba mun ƙofar nan gani.
Ka da gidan a rufe ki Alhaji. Ko dai idanuwanka ne suke maka gizo Alhaji?
Ya za ki zancen wa ido na yana gizo?
Ni ban ga
Ah, ki ga abu da ido na kuma ki zama zancen ba ki ga kowa ba?
Sai Allah. Au, ka ga wata singileti Alhaji. Kai ganta. Za ka ce?
Ina? Kuma ta namiji. Inna lillahi. Ina wannan ya?
Dakata, dakata Alhaji. Ka ga wannan ta fi shanun naka ne?
Kin ga ba? Na namiji kuma.
Sai Allah. Ikon Allah. Wannan lamari da ban mamaki yake.
Eh?
Ni ban san ko na waye ba.
Kafara ki mata. Ki ga yin gaskiya.
Ba wanda ya shigo ɗaki na, ni kaɗai ce a ɗakin.
A'a, Halimatu Sadiya. Ki faɗi gaskiya kada ku yi jayayya da Alhaji.
Wallahi ni kaɗai ce a ɗakin, ni ban gane abin da yake nufi.
Ba ki gane abin da nake nufi ba.
A'a Alhaji ba za a yi haka ba. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri ka koma sama, dare ne yanzu. Ka ga yanzu makwabta tun da dare ne. In ya so gobe idan Allah ya kai mu a zuce magana. Sai kuma ki yi haƙuri ki daina kuka kin ji? Yi haƙuri kanwata Allah sarki ko ma ɗaki ki kwanta sai da safe. Yi haƙuri kin ji? Yi haƙuri kanwata. Yi haƙuri Allah sarki. Yi haƙuri kanwata ko ma ki kwanta sai da safe kin ji? Yanzu abin da nake so da ke Halimatu Sadiya. Shin jiya wane ne da daddare ya shiga ɗakin ki? Ai wannan ba wani abu ba ne. Wataƙila ma wanda ya shiga ɗakin naki ɗan gida ne ba na waje ba.
Hajiya wallahi tallahi ni kaɗai ce a ɗakin.
Sadiya ba na ga kuna keɓewa da baban da direba ba da Mamuda mai wanki kuna hira?
Hajiya, ai wannan matsalar TV ce da ba ta tsayawa na ce zo in gyara mu.
A'a, Hajiya, duk magana ta riga ta zo ƙarshe. Duk a tsaya.
Ba Alhaji ba.
Kun gani muna wasan mu da dariyar mu a faɗi tare a tashi tare. Yanzu in kika tafi ni kaɗai za ki.
Kin ga ba ni biro, ba ni biro. Ba ni biro.
A'a Alhaji wani irin biro?
Ba ni biro.
Shuɗi ko baki ko ja? Wanne zan baka Alhaji?
Yanzu duk magana ta ƙare. Ke, Halima, na sake ki. Kin ce ko shi kenan. Zama ba na buƙata, ba na yi.
Baka faɗi ko saki nawa kai mata ba, wannan saki ai bai yiwu ba.
Ta ce ki samo min biro kin tsaya kina dogon zance.
Bari in ɗauko maka ruwan gida. Ai tuwon girma miyar.
A ce tsakanina da ke sai cin amana.
Ai Hajiya iya zama na da kai inda ni na zalunce ka Allah ya saka maka. In kuma kai ka zalunce ni wallahi ni na yafe maka duniya wa lahira.
Wato gangar wa'azi kuma za a buga mu?
Au. Au. To ko mai da bira ne na cinye maka daɗin baki.
Ki ba ni biro na ki ba ni wannan aikin can banza take. Ina da daɗi karan goyo. Gayan tsiya gayan na uwa ki gayan na ayya.
Allah sarki Sadiya.
Ya sunan tsohon ta ma?
Aminu Tsigi Tsila.
Aminu Tsigi Tsila. A koma gidan Aminu Tsigi Tsila, Aminu Tsigi Tsila. Barka.
Yo Allah na. To ungo kake karɓar wa Allah ungo da hannu. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ungo, ungo. To shi ke Sussuka. Kuma za a je a shirya a fito ki ɗauko da kake da takalminki.
Kai, lalle wallahi tallahi Hajiya Sabo baki da dama.
Ai mu in gaya miki mu ba na wasa ba ne. Yau ni ta wasa ce? Wai ba ma guje yayi kaciya an mutu? Ai ba karaman makira bace ni. Kin ganni nan? Dan tsananin makirci na duk inda na shiga da an ganni kowa sai ya canja fuska.
Ga annoba.
Saboda in gaya miki sai in tada garin nan. In na kulla wani makircin. Ai ki banni kawai na miki
Kin zama ɗan autan fuka-fiki kenan.
Ai ni na wuce komai da kika sani a rayuwarki na wuce shi. Ai ki ƙyale ni kawai in kin ganni kawai ki soma addu'a.
Ikon Allah.
Na ba ni da kyau in gaya miki.
Kiyaye.
Allah ya kawo mu.
Salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, Allah ya kawo mu.
Salamu alaikum. Gaba salamu baya salamu.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Allah ya kawo mu.
To a shiga dai da kafar dama.
Allah ya kawo mu, Allah ya kawo mu. Salamu alaikum, salamu alaikum.
Salamu.
Ina yau?
Hajiya, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya aka ji da taro?
Ya aka ji da taro?
To Allah sanya
Alhamdulillah.
Allah ya sanya alheri.
alheri.
Amin.
Allah ya bada zaman lafiya.
Allah sa gidan zaman lafiya.
To, baiwar Allah, Allah ya kawo mu. Ga dai amana, ga amana ta gare ki. Dan Allah dan annabi ki riƙe ta amana, tamfar ƙanwarki, ai ma ƙanwarki ce. Bari na bari, yi na yi. Kuma idan har in ta saba maki dan Allah in na zo sai ki gaya mani, ko da yake na san halin yarinya ba mai fitina ba ce. Dan Allah dan annabi a riƙe ta amana. Ke kuma abin da zan gaya maki, duk abin da take so shi kike so, abin da ba ta so ba ki so. Yi na yi, bari na bari. Ku riƙe junanku tamfar uwa ɗaya uba ɗaya. Kin ji ko?
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai, wannan haka yake.
Yau.
Hajiya za ta riƙe ta kamar ƙanwa.
Sosai. Yau.
Sai kuma ta bi ta sau da ƙafa.
Allah sarki.
Allah ya kawo ƙazantar ɗaki.
Amin, amin,
Amin,
Amin.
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 San ‘ya'ya ba na tsuntsiya ba.
Haƙuri.
To mun gode Hajiya.
Ai haƙuri.
Mun gode.
Eh.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Kuma mun ɗauki wannan amana. Allah ya taya mu riƙo.
To da kyau.
Allah ya taya mu riƙo.
Madalla, na gode, na gode.
Amin amin.
Allah ya kawo ƙazantar ɗaki. Allah ya bada zaman lafiya. An jima, a huta lafiya.
Madalla, mu je ciki.
Yadda suke bayani. Suna wani sunsun da kai. Amana, ni wa zai bani amana in karɓa? Amanar kishiya ma kuma. Ai za a ban amanar komai amma ban da ta kishiya. Ke ni fa da ai min kishiya. Gwara kullum a fito da ni da dori na dukan doki. A dinga tsala min a kullum guda 60 da ai min kishiya. Ke ko ta yi ni guda ce ni fa ba na son kishiya.
Hajiya Sabuwa, na fi in kishiya in gaya miki. Amma kin san wani abu? Maye baya fidda mai tassa a fili. Kin gane ai.
Wa Naziru gashi.
Yawwan hajiya. Kin ga ko wannan na haɗa da 500 ɗin nan insha Allah kan dai a dawo hutun sakan tam za su ishe.
Za ta ishe ka ko ma sun ƙare ko shinkafa ce ko mai ne ko sabulu ka turo tage leburan makarantar ku ya zo ya karɓo maka wasu a kai maka makaranta.
Yawwa. Na. Na. Ok, in Allah ya yarda zan turo shi, zan turo shi hajiya.
Ka ji ko? Yawwa, ka turo shi.
Ba na
Duk abin da ya ƙare ko mai ne ko taliya ce ko me ka aiko.
Shikenan. Ƙwarai.
Menene?
Alhaji ya ce kar a yi shinkafar su sai ta kicin ta ƙare.
Iye! Rashin mutuncin naki har ya kai kina zuba min ido akan abin da nake a gidan nan? Ni fa kika zo kika samu a cikin gidan nan. Hake za ki gaya min abin da zan dinga yi? Wannan fa ƙanina ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi.
Ni ma dai abin.
Ba bare ba ne. Ake baiwa na waje ma balle na ɗan uwana? Babu ruwanki da abin da ke cikin gidan nan da nake yin sa. Babu ruwanki da ni.
Hajiya, ina shigowa cikin gidan nan wallahi ni haka zan hau benanki kawai ta tunkuɗe ni saura kiris in je ƙasa. To Allah ya kiyaye abin da ya sa ban saurare ta ba saboda kawai na ga kamar ya aiki.
Kwashe kwashen Alhaji kai, idan ya kwaso mana wannan. Ke in gaya miki, kalle ni ki ga. Kin gani na? Kin kalle ni? Kalle ni? Kin kalle ni sosai? To babu abin da wata ƴa mace za ta nuna min a duniya in ban da muni.
Kalli wannan santalelan yaron. Kin gan shi? Son kowa kin wanda ya rasa.
To Hajiya, ga dai maza sai dai muni, amma na san ba komai.
Ai kar ka damu, muni ba wani abu ne in dai da kuɗi. In dala tana magana da salin da naira, ba wanda ba mu da shi gidan nan zan tsaya maka. Duk yar wanda kake so ka aura, duk alhazan garin nan gaba ɗayan su, duk yar wanda kake so ka aura. Idan ka kata gidan nan zan tsaya maka. Ka je ka turo tage, ka turo tage, duk abin da ya kare ka turo a kawo maka.
Sai kin ga Hajiya, insha Allah. Shikenan.
Maza. Dala ka ki bani guri ke kuma. Sha sha sha. Yawa Mariya, ye. Kin shiga ɗaki kin kwanta kamar wanda ba ki da lafiya. Haba Mariya, zo zauna ga kujera nan. Mariya, Mariya. Ƙanwata, ai ina son ki ƙanwata. Mariya, kin ci abinci kuwa?
Eh, ɗazu na ci.
Lalle. To kin sha ruwa?
A'a, ban sha ba.
Ah, ya kamata ku ki dinga shan ruwa Mariya. Dan ba a son mai juna biyu ta dinga zama da kishirwa. Kin ji ko? Kin ga wani zoɓo rodo ne nan na ajiye mana. Wanda na haɗa Alhaji jiya. To shine sai na rage mana. Kin gwasha. Yawwa, ai gara ki dinga shan ruwa Mariya. Yawwa, sha da yawa Mariya. Yawwa Mariya. Yawwa. Haka ake so. Kai, amma lallai kina da shan ruwa da yawa. Yanzu baki ji wata juwa ba da kika sha wannan?
Nan gidan na zo ne na kawo miki ƙarar Gali, saboda wallahi abin da yake yi baya kyauta a makaranta.
To me dai a makarantar? Ka zo ka kawo munafunci na ne?
Ai ba haka ba ne, ka dai san ni gaskiya nake gaya ma, kuma kullum a makaranta sai ka haura.
Dama ai ka riga ka saba, ka san ka sha gaya baba. Ka ce
To shi.
Ai na so a kai Gali Zaria, idan aka kai shi ya rinka haurowa.
Bayan an kai ni Zariyan ma, tun da dai yanzu ne wa kaina faɗa. Zan daina guduwa. Saboda ni yanzu na ci alwashin cewa sai na ga ƙarshen biyu. Saboda haka kuma gadi in dai haka za ka yi to shi kenan. In kuma kai ma za ka biya cikawa yadda nake yi da?
A ni ba ruwa na.
Su wane ne waɗannan?
Hajiya, ina yini?
Ya na yi.
Lafiya ƙalau.
Na ga.
Mariya, magana nake yi. Su waye waɗannan?
Ƙannena ne Halifa da Gali suka zo.
Ƙannanki? Ni ai ban ga kama a nan ba. Ya aka yi ke fara su baƙaƙe? A'a. Ji wani ma mai kama da ƴan ruwan ganye. Ji dai shi. Kai kuma me ka saka gilashi a fuskar ka? Da Allah malam, cire wannan gilas ɗin. Wannan ai rashin da'a ne. Mariya, abin ya isa haka a gaskiya. To wai ma ya aka yi?
Wayannan gardawa irin waɗannan saboda Allah su shigo mana cikin gida don rashin ɗa'a. Ai kamata su zauna daga baranda. Ko me yake ki je ki same su a can, amma ba su shigo mana cikin gida ba. Har ki samu damar ba su abinci su ci a cikin gidan nan, jibi dan Allah, saboda banza ta faɗi sha. Ga an auri mai kuɗi ko? Hujja ki kenan. Shekaran jiya fa kakarki mai aya ta zo gidan nan, a nan ta wuni, ina kallon ta. Ta ci abinci a gidan nan. Kanwar kakarki ma ta zo jiya, ita ma a nan ta wuni. Duk ina kallo nan ta wuni, ta ci abinci ita ma a gidan nan. Ɗazun nan da safe kannanki suka zo. Ɗazun nan da safe. Nan suka tafi har rana suka kai kuma sai da kika ba su abinci. Shikenan, mu shikenan an samu gidan abinci wato kowa ya zo ya ci ya samu na bati. A ba zai yiwu ba. Kafin a auro ki buhun shinkafar mu wata ɗaya yake a gidan nan ni da Alhaji. Amma tun da kika zo sati 2 buhun shinkafar mu yake. Ba zai yiwu ba. San ba zai yiwu ba. Ku tashi ku fita. Kun ci iya naku rabon. Ku tashi ku fita. A fita. An samu na bati za a dinga cin abinci a gida. Zai yiwu ba. Haka ake yi? In ba a tattalin za a samu abincin ne?
A gaskiya Hajiya, abin da kike yi min fa ya fa ishe ni.
Au Allah. To, duka ya rage da ki.
Ai ni ba a koya min a gidanmu na da keke ba.
Da Allah ni so nake niki da ke ni.
Amma a gaskiya wannan shine na farko shine na ƙarshe.
Yarinyar nan fa in ban a hankali ba ko ta za ta dake ni din kai fara in soma baya baya da ita. Sai dai ta ma ba ta da kunya.
Hajiya.
Menene?
Ta ne ko manta kika baki alwalar daidai ba.
Iye! Sanni yar malamai, jikar waliyai.
Hajiya aikin san sha'anin addini kogi ne.
Duk mai shegen bakin ki. In na yi sallah ki ce kada a karɓa.
A'udhu billahi.
A'udhu billahi akan ki.
Allah ya baki haƙuri Hajiya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Salamu alaikum salam.
A ba da kankara ta ₦5 a ba da canji.
Ina tsammanin kankaran nan ku ta. Dakata to tana zuwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To yar bakin ciki. Za ki ce kankara ta ƙare dan kan yi ciniki kawo nan akwai. Sai ba ki saba ciniki ba ni ko cinikin kwandala ne ba na rena yau.
Ya kamata yarinya na a san abin da za a yi, jikinta ya yi tsanani.
To me sai ana ba za a Alhaji waya ba? Ni da abin da nake gani mafi sauƙi a kai ta asibiti kawai.
Ko na gani kulla ahir. Saboda me za a kai ta asibiti? Har kuna da ikon da za ku sa a kai ta asibiti ku? Ku suwaye ku? Ku ƙyale ta haihuwar fari ce. Dole sai ta sha wahala. Da kanta za ta haihu. A kai ta wani asibiti.
Haba Hajiya, ai da tausayi. Ki bi batun shekaran jiya ki abu ɗaya. In ban da jini ba abin da take zubarwa.
Rufe mun shegen bakin nan dogo kam iya na mai kwatance. Kan gidan nan ne ba a kai mai naƙuda asibiti. Ya za ki dinga yi min musu ne? Ni da gidana. Kar kuma a kuskura a bata abinci ta ci.
Sam kar ta ci abinci ta ƙoshi.
Hajiya, abin mai naƙuda ba abinci.
Ko ƙarya ta kike son ki yi? Eh? Da Allah duk ku fita ma ku bata guri. Ku fita! Ba a son barin mai naƙuda cikin haske. Shashashan banza, shashashan wani. Haku za ku gaya min yadda ake yi? Ban girme ku ba tun kafin a haife ku aka haife ni. Shashashe. Oh, ni Hajiya Sabuwa. Idan har na bari yarinyar nan ta haihu, ai ƙaryata ta ƙare a gidan nan. Burin Alhaji ya cika. Allah ya ba matarsa ciki, gashi har tana naƙuda. Yanzu na san kowa ya zuba ido da haihuwan nan. Me haka? Sai ka ce mahaukaciya, kin faɗo min cikin ɗaki kamar wacce aka biyo ki a guje.
Da ba ki haƙuri Hajiya, ta haihu.
Ta haihu? Me ta haifa?
Namiji.
To, je ki ga nan na zuwa. Namiji, namiji. Ubangiji, Ubangiji Allah isa bai zo da rai ba. Allah na roƙe ka, Allah isa an kuma ya zo da rai, Allah isa i juye zama ɗan kwikwiyo, ya Allah. Na roƙe ka.
Hajiya, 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 ki maza ki zo, mahaifa bata faɗo ba.
Mahaifa bata faɗo ba?
Eh.
To, ina zuwa. Mahaifa bata faɗo ba. Mahaifa bata faɗo ba.
Alhamdulillah. Allah ya ba Alhaji kyakkyawan yaro, tantare ne, abin da ya daɗe yana nema ya samu. Allah mun gode maka. Ga azurfa alkawari da Alhaji ya baya tintini, ya ce da ka samu jariri ko jaririya sai a sa masa. Bari sa maka layi da babanka ya baka. Mun gode maka. Wani ran sunan yaron nan za mu sha biki. Oh, alhamdulillah. Oh.
Ƴan kumbo, jikin Mariya ya yi tsanani. Eh? Ya yi tsanani, taho mu je. Jikinta ya yi tsanani, yi sauri.
Sannu Mariya.
Sannu Mariya.
Sannu. Sannu Mariya.
Sannu.
Sannu Mariya. To ku kuma menene haka duk kun kewaye suna fama da jiki?
Mahaifa ce bata faɗo ba.
Oh, mahaifa ce bata faɗo ba? Eh. Sannu Mariya. Sannu Mariya. Ki je ki kawo min muciya. Ke kuma menene haka? Kin daddanne ta sai ki karya ta ai. Da Allah cire hannunki. Wai ma shin ina abin da aka haifa yake ne?
Tana gurin gozoma ta nema wanka, ki ga ɗan bata ba kalla masha Allah.
Allah sarkin zaki.
Sannu Mariya.
Ga shi Hajiya.
Ga shi bai san me zaki ba sai na gaya miki. Ko dan bai taɓa haihuwa ba ke.
Sannu buɗe bakin ki.
In Allah ki mata hankali.
Amma a hankali zan mata shi.
Sannu Mariya.
Ya zaki mata a hankali? Da Allah kawo nan, maza. Wa yake ane a hankali? Da ƙarfi ake yi.
Hajiya, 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 hankali zaki mata ai.
Yau na ji rashin kunya. Ke za ki gaya min yadda zan abu? Da Allah ke je ki kawo min wuta da barkono a mata turaren barkono maza.
Wa kika taɓa gani Barkono yana naƙuda.
Da ke nake?
Dan ma ba ta faɗo sai a mata turaren barkono. Wa kika taɓa gani an yi mashi turaren barkono?
Babu abin da ifi saurin fito da mahaifa da wuri in ba turaren barkono ba. Ya za ku dinga koya min abin da na sani?
An sai ta shi da Hajiya.
Wai ma kun yi wa Alhaji wayan ne koko an gaya masa?
Ba ne masa waya.
To ai nake za a yi karambani a yi masa waya ce tana naƙuda ne.
Sannu Allah ya raba.
To wai sannan na ku ita sa mahaifar ta ɗauko me? Ga abin da zai fito da mahaifa da wuri? Ba na son ilimi irin naku wallahi. Haba. Ana koya muku abu ko? Wa ita
Wai yaro ɓatan yaro sai ka fito da zuciya? Ina ba shi ɓatan yaron nan ba. Wallahi har yanzu ina mamaki.
To ya za a yi? Duk irin abin ka dai tukuna da farko ma shi yaron nan da ya ɓata bana nan. An zo an yi roƙon Allah duk inda za a je an je kuma cigiya ba irin wacce ba a yi ba. To yaron kun je. To da aka da yanzu mun fara walawa Allah al'amarin.
To amma duk da haka ai to ai duk ka kware tunda an yi roƙi Allah, an yi duk abin da za a yi, amma a sake samun wata hanyar kuma ta roƙon Allah ɗin. A sake tsanantawa saboda ni a ce yaro ya ɓata yana ta kuma shi kenan.
Eh, ba ka san wani abu ba.
To
Albishirinka. Ita ai
rabon Ubangiji sai to ai amma ba a ba.
A'a. Hajiya har kin fito?
Na fito?
Sannu.
Yau.
Har za ki tafi da wuri?
Eh to, ba zancen tafiya ba ne. Ta Kazaure. Yanzu a ce wannan abu a ce ba abun mamaki ne a ce ɗaɗin gurungun ya ɓata a gidan nan ba. Idan fa maye ya ci ya manta, uwar ɗa ba zai manta ba.
To amma abin da nake so ki gane Hajiya, abu ɗaya, abin da ya faru a baya kaddara ne, ba kuma za a ƙara maimaita shi ba.
Kacco wannan abun kunya da mai kama a ce mutum ɗaɗin gurungun ya ɓata a gidan nan idan ba haɗin baki aka yi ba, don Allah ya za a yi a ce gidan nan a kai Allah kiyaye. To ni fa ba fa abin da zai raba ni da Mariya mu tafi.
Haba Hajiya. Hajiya, me yasa kike magana kamar ba mai ilimi ba?
Haba.
Ai kaddara ce, kuma duk musulmi ya yarda da kaddara. Duk abin da aka ce kaddara ko ai magana ta ƙare. Na gaya miki za mu kare lafiyar Mariya da ta sauran mutan gida, abin da ya faru ba za a ƙara maimaita shi ba in Allah ya yarda.
Wallahi gidan nan ne ka san baƙin abu haka nake ganin gidan nan. Ban zaci wannan gidan zai yi haka ba. Amma duk da haka ko da yake wannan tsari da kika tsantsara ne na yarda da su. Amma za ni in je ga iyayenta. Abin da duk suka ce na dawo na gaya maka.
Allah ne shi ne alƙali.
Eh, ai wata shari'a sai a lahira. Ai ba komai. Mu je gida ya ji.
Na gode, na gode.
Yawwa, yawwa.
Allah ya ba mu.
Haba dan Allah dan Annabi Hajiya Sabo, me yake ki wani ƙara ai?
Ya na gan ku a nan?
Ni wallahi tallahi ba na son zuwa gurin suna nan.
Ba ta son tafiya, nace mata ai ba haka ake ba, ai ƙarƙashin ƙasa ake bi ai ba amma
To kuma gida ya cika ta uku, ƴan suna sun haɗu, ko kuma kuna cikin ɗaki?
Sai ku da Allah ne haka na yin anko.
Ni dai da kika yi anko.
Ku wallahi duk sakarkaru ne, ke ma nema kike ki zama ita? Ai wannan ita ce hanyar da za mu ɓullo musu mu cuce su, in ba ta haka muka bi ba ta ya za mu cuce su?
Kwarai kuwa.
Ni kin san wani abu ne?
Ina?
Wallahi ni wannan ranar sunan ba ki ga yadda nake ganin bakin ta ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ko na rasa kanki wallahi.
Wallahi ba na son kina haka, ana baki kina roƙo Hajiya Sabo, ki zo mu je mu cusa musu bakin ciki bi ta ake mu nuna muna farin ciki.
Kin ga ku zo mu tafi, ku zo mu.
Awo?
Me amfanin zama a ɗaki?
Wallahi kawai dan dai kun matsa ne wallahi. Ba na son.
Lafiya. An samu ƙaruwa. Allah ya raya. Suna jinjirin ne.
Sadiq.
A je tsoho ne ma.
Wannan suna ko ba ƙaramin suna Ne.
Tsoho ne.
Mai daraja Halifa.
Wallahi. Tsoho ne.
A to, da ni ai ta zama ku alaji rai.
Ba mu gane Allah ji.
Ya kamar makoki kuke, kun zauna kamar wasu kurame?
Zama makokin lafiya?
Yo ni dai ban ga kuna nuna murna ga haihuwar wannan da.
Murna!
Murna!
Mu kwa muke murna.
Murna kai.
Mu kwa muke yi.
Murna Ba a murna.
Lallai ce ba a murna. Tsaya, ku tsaya, ku tsaya. A tsaye muke. To ai ni ma abin da na zo da shi kenan. Na ga guri shiru. Wannan ɗa Sadiq ban ga kuna nuna murna da zuwansa ba, ko ba shi da gata ne?
Gata ne.
Gata shi ko yake da gata. Yana da gata. Ga zanin goyon sa na cire yau sai.
Ai ko kin ga gata.
Ya yake ga
Ta zama
Gata. Yanzu nan kuwa.
To, In Allah ya yarda za ki
Gata nake so in gani. Gani a
Aya aya mai nono aya, yar mai kaɗa nonon shanu. Gidanmu ba a kaɗa nonon shanu. Ko an kaɗa ma ba ma sha. Saboda me ba a sha? Saboda ƙarnin nonon nan. Ladidi ko ya kika ce ne? Ya amintaccen ɗa kai muke so da gani, ga turare mai kyau babarka ta fesa maka. Ni ina ɗauke ka ba ni ƙaunar in aje, ka yi goshi dukiya gidanku an tara maka. Amma kashi hancinka ya yi tsini da yawa, ka yi gadon kakarka hancin an liƙa maka. Kai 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 kai, wannan aikin fuska ne, wannan yaran namu ai kyakkyawa ne, ko in dai wasa ne, wasan ganganci ne, sannan kuma yawa ne, Bilki kina ji ba kike komai ba. Bakin girma ko ɗan girma ko mai girma, ni kai na gaba zo ga darduma na shimfiɗa ma ka ɗan kwanta ka huta ka ɗanɗana daɗin rayuwa. Ina ina ne ake tsokana ta, ƙawayen ki su ne suke takala ta, jikan mu shi ne ake wa mugunta. Sai kada su ƙara daga yau su daina. To ai ni ban sani ba, to ai ni ban sani ba, dan ba su yi sai a bayan idona. Habiba yaya kika juya baya, ana yi wa jaririn matsiya, aikin da kike yi kin gajiya, kin bari ana kusa ɗan cikina.
Baya da kin yi tsalle in ji kunya, a san kafa ba na sanya, ƙaunar ka yau ta koma ɗanya. Kai ban cewa komai ya hawa una san ta ishi kowa. Ayyaraye, ayyaraye, mu muna murna dan mun zama shakallo. Ku ba mu ɗan mu ɗan goya idan uwa ta yana kunya, ku ba mu mu ba masanya kuma da ɗan makamar ƙwallo. Aiki ya yi kyau tun da suna ya cika tab-tab, Allah kawo ran auren ɗan nan mu yi kallo. Aiki ya yi kyau tun da suna ya cika tab-tab, Allah kawo ran auren ɗan nan mu yi kallo. Aiki ya yi kyau tun da suna ya cika tab-tab, Allah kawo ran auren ɗan nan mu yi kallo.
Wallahi zuwa asibitin nan dan dai kawai dai na ga gidan ba kowa ne. Duk gida babu kowa, kowa ya ɗauke saboda mutum ɗaya na ciwo. Shi kenan duk suka bar gidan suka bani ni kaɗai. Duk yaran nan sun daɗe sun bani. Ni wallahi zuwa asibitin nan ma ba dan ya zame min dole ba inda za ni. Me ya faru? Menene? Menene? Ƴar kuma menene? Me ya faru? Menene?
Wayyo Allah na, Allah yi wa Mariya.
Menene? Mariya ta rasu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha. Allah sarki, ashe ciwon Mariya ba na tashi ba ne. Na mun zama arziki da ita. Allah sarki, Allahu akbar. Allah ka ji kan Mariya. Zaman arziki muke da ita, ja in ja bai taɓa shiga tsakanina da Mariya ba. La ilaha illallah sallama ni da duk abin da Mariya ta yi mini na yafe mata har abada. Lokacin da tana ciwon nan ta ce mini ta bar min amanar Sadiq, in riƙe shi hannu biyu. Allah sarki, da abin da Mariya ta yi min na yafe mata, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rama. Shi kuma Sadiq insha Allah zan riƙe shi hannu biyu kamar ni na haife shi da izinin Allah. Kai, yarinya tana mun biyayya. Yarinyar nan muna zaman arziki da ita. Ja in ja bai taɓa shiga tsakanina da Mariya ba. Ashe zama ba mai ɗorewa ba ne ni da ita. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ka ji kan Mariya. Allah ya ji kan Mariya, Allah Mariya rahama. Amin. Sadiq kuma Allah ya ba shi tsawon kwana. Allah ya sa ya daɗe muna yi tare da Sadiq.
Ya Allah ya ji kan Mariya. Na sarki Mariya.
Wani Salis.
Sai kuɗi kenan.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya gari.
Lafiya kalau wani.
Ya nan ka duk bayan sa maganin kamar duk ka canja.
Daga biyu ke nake.
Ni ke.
Eh, a ƙafa nake dawo tun daga biyu ke zuwa na Audu Bako. Hannan ban samu admission.
Hai, Najeriya.
Gaskiya abin da gyara, ka fahimta? Neman aiki na je yanzu. Na je neman aiki ce ma sun da ke ce mana ai da Allah an yi haƙuri, su sun ne ɗaukar ƙananan ma'aikata. Wallahi ko na share masa saboda irin abin nan.
Lafiya lau.
Haji Bashir.
Ya garin?
Na gajiya.
Lafiya na gan ku haka kun yi jingum jingum da files a hannun.
Eh, yanzu yake gaya min cewa na je neman aiki. Gashi nan. Ni kuma na dawo daga nan neman admission biyu ke ba.
Yanzu ka da ilimin kama neman aiki sai ga gare ka. Wallahi.
The same problem da ni. I don't know why. Wai kasan nan wai in baka san wani ba ko baka da hanya ba za ka yi karatu ba, haka ba za ka samu aiki ne.
Ka gani? Kai. Ni ko a yanzu gaba ɗaya karatun na haƙura. Neman aiki ba na so. Kuɗi zan nema ainihin haƙura.
Haba anyhow. Eh, anyhow ba dai neman kuɗi. Me za ka yi?
Ai ni yanzu ko shuwa-shuwa zan koma.
Ah, haba.
Haba, abu ne ka kuɗi yanzu yanzu
kai ka gama karatu kuma a ce kana ciwa ciwa, to me ribar ka?
Ka abu ne kama kuɗi yanzu yanzu nan.
Salisu, ina laifin a ce muna a taɓa. Bai fi ba?
A taɓa?
Gaskiya da ciwa-ciwa da acaɓa gaskiya ba ta kamace mu. Amma abin da za mu yi, ina da shawara.
Mutum ina?
A'a, ba a kin ta mutum wace da ɓarawo.
Gaskiya malam na gaji da wannan zaman, ka gane? Yanzu haka kullum za mu ta zama a nan wajen ba aiki sai dai wahalar banza.
Ba na ba ku shawara ba kun ki, kawai an kama rana an zube a banza a waje. Na ce muku ai a taɓa kun ki, gashi nan sai wucewa suke yi. Mun fi awa ɗaya a zaune ba abin da muka yi.
Ni ma abin da na gani kenan. Yanzu ka duba ka ga wannan injin a wajen Malam Yawale na amso shi hayarsa. Ba wani labari. Mu kanmu me muka samu ballantana mu kai mai kuɗin hayarsa. Akwai yanda za mu yi. Na san yanda za mu yi.
Ina kuma za ka?
Ina zuwa.
A yi magani. Yi magani.
Dama ba na gaya muku ba. Ga abin da zai fi ga a taɓa kun ga a taɓa sai wucewa yan a taɓa suke mun tun ɗazu a zaune muke kawai.
Gaskiya wani ba baya kyauta wallahi.
To ni da abin wannan mana ni in rage zafi.
Wannan?
Ko kuwa? Eh.
A'a, shi ma da aikinsa. Bari ka gani. Ka gani?
Ya dan mugunta Allah ka bani abu zaka so ka kusa.
Zuba min ido.
Ina za ka da shi? Dan mugunta? Malam ba fati za a yi ma ba ka yi gaba da Allah.
Masha Allah.
To mun ga kayan mugunta, me kake nufi kuma?
Ni dai ku tsaya. Za ku ga abin da nake.
Ya mu gani.
Zai mu ɗaya mu gani.
Eh, mu gani yayi asarar lemo kawai.
Baba Sharu, ya na ji motar taka tana
Ai da alama akwai abu da ya saba shi. Da Allah duba mana wannan tayar. Alama.
A a a a. Ya ne? Ya ne ba? Ina? Ai Baba Sharu faɗi ce wallahi.
Faɗi?
Sai ka fito wallahi.
Subhanallah.
Faɗi ce. Kuma gashi nan ko. Wallahi faɗi ce Alhaji
Ko ka ga gaske. Ka san problem an jiliya?
A ina?
Ai kwata kwata ba ni da siya. Ɗazun nan da safen nan zan fito wani makoci na samu problem da motarsa shi na bashi arantawa. Kai, yanzu kuma gashi ya.
Yawwa, ga aiki ya samu.
Da Allah tsaya da Allah. Kace ne kuma ka bar shi da sune taushe.
In ma ka fireto ne toshe masa ai da aikinmu ne. Tashi mu je.
Allah wasu ne na.
Allah tashi mu je.
Wannan gaskiya ne.
Allah.
Barka da Lala ko ku ne masu aikin wannan makanisa?
Eh, ƙwarai ƙwarai mu ne.
Yau Lala ka san abin da ke so da ku? Kaga taya ta ci samu problem, ina ganin alamar faci ne dan ba faci iska ba ne.
Wallahi ta
Eh.
Ka sani ko abin da yake so gaggawa nake taro zan je da Allah yanzu. Dan Allah a cikin minti 10 nake so ku haɗa min ita. Dan Allah bana son shirin.
Ha yanzu ne Alhaji.
Amma tsaya, nawa ake ba ku?
Da Allah tun da kai ne ₦50 za ka bayar.
Alhaji ai kowa sun farashin.
Saurara ka ga kowa ya san faci ₦20 ne, ba wani ciniki ake ba. Ka zauna kai mun faci, zan baka minti 15.
Alhaji, ai bai dace a ce mai wannan mota yana neman sauƙi a wannan.
To haƙo kuɗin nake yi?
Ya Alhaji. Biliya. Kuɗi, karɓi mukulli ka buɗe ka ɗauko
jak. Muku da Allah ku sauri ku zo ku
Ai yanzu a gama ba ku.
Da Allah da Annabi. Bai sauri ku haɗa mana sauri muke da Allah.
Gunna mu rana ga inuwa ta.
To, mu ba ranar ba ta dame mu a gaggawa ne.
Ai ƙwarai yanzu a gama ai ba.
Wato wani lokacin abin da yake anda.
Sai an ba su aro ba su da shi ai.
Ba za ka gama.
Ai shi ne abin da nake gani. A shi wannan.
Ai aikin yayi. Yanzu za a gama. Haka
Dama. Wata dabara.
Ai aiki. Eh ƙwarai.
Yayi ko?
Yawwa ta yi mai kuɗi.
Shi ne ai. Abin ba wani ɗewa ne. Amma fa Alhaji kankamo ne fa.
To kana ji na ko?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Yaya malam an gama?
Ai Alhaji an yanka ta tashi.
Kaza ko zakara? Ban gane an yanka ta tashi ba.
Karan ne. Ta baya ma ta sace.
Kaman yaya wai?
Ta baya ma ta sace.
Me?
Ta baya.
Eh, ta ɓarin hagu.
Kai.
Kuma ita kanta wannan ma Alhaji tashi faci uku aka samu a jikinta.
To dole ka ina baka da gaskiya. Ya za a taho da mota lami lafiya tun da safe ɗaya ta sace kuma yanzu ciniki da ku za ku duba ɗaya ku ce guda.
Ka san tayoyin yanzu ba su da kwari.
Eh, to ku kuma ba ku da gaskiya ko?
Wani ma sai ka ga ya siyo ta yau. A yau sai ka ga ta tashi daga aiki.
Mu je dai, ai kaddara ce in Allah yanka mutum kaza wahala ai sai ya fige ta. Mu je kawai.
To kai ne mai kuɗi ya kaga wannan?
A shi ne ai.
Eh, ya kaga?
Na. Irin wannan rawar haka.
Wallahi tallahi. To ya za a yi kenan gobe?
Gobe? Wallahi gobe uku za mu zuba. Billahi lazi. Wannan rabu da wannan ai tsami ne.
A'a, ka gani?
Rabu da shi da Allah wannan tsami ne ya ɗora mu ƙara.
Zo mu ƙara.
Kaga kana zuba kuɗi a
Allah aiki yayi kyau. Ai gobe uku za mu sa akan titi. Kowa ya zo.
A bikin a hankali zafi fa. Ke Ummi, kyau na mugun nan waiki. Sai ka ce da nake yanka naman jikinki?
Salamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam. A'a, Malam Barau, yau a garin jima'i bako.
Wallahi Hajiya da ranki daɗe. Allah ya kiyaye ki. Allah ya kiyaye ki. Hajiya ta Alhaji mai kyauta da titunan wa. Matar da bata san talauci ba, ke kaɗai ce a gidan nan baki da tabi. Idan kuma akwai ta tafa da rijiya.
Kwarai Barau, ka faɗi gaskiya. Ni ce wadda na tare gaba, na tare baya. Kuma ni buhun barkono ce, kowa ya rungume ni siye a tishawa.
Haba Hajiya, bai dace ki faɗi wannan maganan ba.
Ke yarinya, dole ne Hajiya ta yi, dan ita ce kaɗai ce a gidan nan. Uwar gida sarautar mata.
Yalai ta Barau. Yarinya ta san inda kanta yake ciwo ba.
To Hajiya, yanzu idan Allah ya so Alhaji ya auro ta ya zaki?
Ina, ai bata isa ba ko ya sarkin santan bulki. Kin ji ko?
Alhaji ya auro wata? Ya auro wata? To ba sai ki je ki kawo masa matar ba? Ki ga yadda zan markaɗa ta a gidan nan? Bari in gaya miki, kin ji ko? Ni na ci dubu sai ceto.
Haka yake.
Ni na ci dubu sai ceto in dai kishiya ce. Barau, ka je sto a ɗauko maka buhun masara da turmin atamfa ka tafi.
Iye, to ke yanzu in banda Hajiya tana nan gida, waye zai mun wannan kyautar? Eh, waye zai mun wannan kyautar? Hajiya godiya nake. Allah ya ɗaukaka ki Hajiya. Allah ya ƙara ki. Ubangiji ya girmama ki. Allah ya ƙara ki. Ya hauhawar da ke kamar farashi. Na gode Hajiya. Godiya nake. Sai an jima. Sai an jima.
Haske fito, ya gimbi ya fito, fito na fito, mi rausaya na ɗebe kewa.
Haske fito, ya jarumi fito, fito na fito, ni rausaya na ɗebe kewa.
Fata na gari lamiri, na yi shi na ga kairi, a yau san ba zance na sirri. Allah Ubangiji yau ya mini kariyar ƙauna ƙauna.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum.
Barkan ku dai, sannu.
Yawa.
Sannu ku dai.
Yawa. Barka da masa ya me za a yi ma wannan gyara ne ko sai za buga ma?
Eh, ina zaton dai faci ne, amma dai ku duba ku gani ko?
Faci. Ba wani abu.
Eh to, mu ka san aikin namu kala biyu ne. Akwai na gaggawa, akwai je ka ka dawo. Kowanne kuma farashin sa. Wanne kake so ne?
To ya farashin yake?
Farashin sa na gaggawa ₦50 ne, je ka ka dawo 30.
Ok, ai man da gaggawa don gaskiya sauri nake.
Allah duba masa da ɗin ma. Shegen yaro. Masa wannan ta ina jin ka biyo ta abutuwa ko?
No, ba haka ba ne.
Dan ko ka saka reza ko wuka.
Ba mamaki dai.
Gaba ɗaya ta mutu ta yi kwandon.
Sai na ji
Ƙwarai kuwa. Banda mu ba wanda zai gyara wannan tayar.
Don mummunan faci.
Mu ɗin amma za mu ma ƙoƙari mu gyara ma ita.
Doesn't matter, ku duba ba wani abu.
Ina gasu.
Ya bani yar mutunci, mace mai ɗimbin kawaici a harkoki, ka ba ta na zan halaliya ta ta zamiya a ƙauna ƙauna.
Gani na ɗauka,
Oh, la la la.
Bani shakka, ni ban da ƙorafi ko ka hayaniya a yayin ƙauna.
Lalle fa na yi riba, ribar aure a haiba, zan mai gaba zo mu saba, ki hanzari ki zo, karki kurciya a ƙauna ƙauna. Zani yau maraici in har kai min butulci, hannun riga ni zan da bacci, domin in miƙa kuka na nai magiya a maido ƙauna. Haske fito, ya gimbi ya fito, fito na fito, mu yi rausaya.
Ya ba gama ba ne yanzu?
Wallahi masta, sautin ne da wahalar kwantuwa. Amma an kwance shi ba wani abu. To kuma wannan ita ma haka ta Ta sace.
Ok, ita ma ta sace? Ok, ai gaba ɗaya ya sha.
To ba wani abu. Kuma da kuma da alai za a yi mana.
Kuma ina ganin wannan ma ita ma fati.
Ai ko me ma ai
kawai. Masa ba wani abu. Ai mutumin gentle ne. Ai masa masa. Ba wani abu.
Ba wannan ta iya.
Kayan ya
Thank you, na gode. Na gode.
Ba wani abu. Ai masa an gama ai.
Kun sa masa jacket?
Ƙwarai na sa masa. Masa ai mun gama.
Kuma da kuma
Eh, kuma da kuma
Ai da kana hakkwatano.
To, To nawa ne kuɗin nasu?
Hakkwatano.
Kuɗin? Ya 100 ne masa.
A ai 200 ne.
Eh, 200 ne, 200 ne. Eh, 200 ne, 200 ne, ƙwarai ma kuwa. 200 ne tabbas.
Ok.
200 ne.
To, ku biyo ni kan.
Eh?
Lallai, lallai wannan gaya.
Amma wannan gayan ya rena mana hankali. Montas.
Me faru ne daga kuna gudu?
Yi masa aiki jiki bai sa ƙyale mu.
Ko ka gane lambar mota.
Ko kallon lambar
A gudu ai. Da ku kaɗai ne kuka iya cuta? A tukunna ma. Ai tsiya ba za ta sa kai arziki ba wallahi, sai dai arziki. Ba na gaya maka ba?
Kaga wa'azi za ka yi mana?
Ba zancen wa'azi.
Gaban mu ji da abin da yake damun mu kawai.
Allah Allah.
Lala zo mu tafi da
Kana kula tsami ne wannan, me za ka tsaya kana kula a jikinsa? Ko kana kula shi. Za mu kan wannan kayan.
Ya ba ta sa arziki wallahi ya ba.
Abin da nake so da ku Ummi da Abu. Abin da nake so da ku. Kun gani kun kai munzalin aure. Dukkan ku kowace ba wadda ba za a kai ta gidan miji ta zauna ta haihu ba ma. Amma har yanzu kun ki ku fito da miji. Saboda Allah me ya rage ku? Me ya babu? Yanzu Alhaji kansa ai za mu ji kunya. Saboda Allah Alhaji ya shigo gidan nan bayan ni da ya ajiye ni. Sannan ga ku kartaye guda biyu a gabana. Ai da kunya na ebo ƴan uwana na ka gida shekara da shekaru. Sai shegen zance a ƙofar gida kun ki ku tsaye da miji. Yanzu ya kamata haka kullum ku dinga tara min samari a ƙofar gida? To gaskiya ni ba zan yadda ba. Ke Ummi, ba na ga Baba Sharu yana zuwa wajen ki ba?
Lallai Hajiya. Wannan matsolo din?
Matsolo?
Kuna kin gajin Saudiya? To Hajiya baraka ta zaman shahada ya je yana sai aidon guragu.
Asha,
To kin ga ko ya za yi? Kuma idan ya zo zance ma ko ya ranga yaƙe miki baki kenan. Ai dogon zance ba ko sisi.
Gaskiya wannan ba mijin aure ba ne fa. Sam mijin aure ba ne.
Takaice miki labari. Matansa huɗu.
Matansa huɗu.
Matansa huɗu man to haji an ba kurkura zai da ni ba ina zai sa ni. Huɗu.
Matansa huɗu hajiya.
Asha.
Baba Sharba. Matansa huɗu kin ga ma taƙaice miki bayani hajiya. Ɗaya a ƙofar ruwa. Ɗaya a gyaɗi-gyaɗi. Ɗaya a Hotoro, ɗaya kuma tana rijiyar zaki. Kin ga ko hannun riga suke.
Sam ba mijin aure ba ne. Ina ruwan Kano layin. A wallahi ku nemo mai kuɗi, ku kawo mana wani matsolo a gida. Ku daure ku kawo masu kuɗi. Kuma ne muku alƙawarin kowace idan ta kawo mai kuɗi inda za mu tatsa. Kowace zan canza mata sarƙar wuyanta.
Insha Allah zan baki mamaki.
Za ki ban mamaki?
Insha Allah.
Ya yake mijin da za ki kawo?
Sirri ne, ki kwantar da hankalinki za ki gan shi cikin ruwan sanyi.
Ashe ku zan tara miki roses. Ina jin roses sai na yi miki guda 200. Gaba ɗaya sai an zuba miki a gidanki. Amin sun ma'amin. Ya gara mu dinga auren masu kuɗi. Saboda Allah ma zauna yanzu idan
To, wai yau ɗin yaya ne? Haka zai mutum zama ba wani aiki.
Ha ba nawa. Ya kake karaya? Na san baji, yanzu za mu samu aiki. Tunda dai kuma muka kai har yanzu ba mu samu aiki ba, kowa ya zo ba mutunci ba za mu saurara mai ba.
Kasan dalili? Saboda gaya nan jeje man dan akuyanci muka yi masa aiki tafiyarsa. Duk wanda ya zo sai cike mana kuɗi cash sai masa. Allah wallahi ba wani waye waye.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ku ne masu aikin nan ne?
Eh mu ne mai gida ne fa wallahi.
Allah zuwa kwanto taya ta a gyara.
Taya?
Me kake nufi? Kana nufin kyauta za mu yi ma? A'a, ya za a yi min kyauta? Aiki ana yi kyauta ne? Eh?
To me kake nufi?
Mara lafiya na to da shi taya ta te fanco saboda haka a zo a yi gaggawa ciro min a
Mara lafiya? Kai ta shafa. Mu nan ka ga neman kuɗin mu muke. Kawai in kana so ka cake mana kuɗi mu yi ma aiki, in ba ka so ka ja gwagwa ka kawai kai gaba.
Ai dama ba ta ne ba zan bayar haka ai ba ta ne kyauta za a yi mun ba dama da kuɗi na ce za a yi mun aiki. Amma abin da nake nufi ne ai saurin zuwa a kwanto a je a tsaura mun shine nake nufi ai ba ta ne ai mun kyauta ba.
₦70 ne.
Kaga ku Me amfanin wannan
Ai dama kuɗi zan bayar. ₦70 ne. Naira kai malam ₦70 mara lafiya fa na ɗauko.
Mai gida wannan ba sa su kai ma ba ka gani kuɗin ₦70 ake yi in za ka yi kai in ba ka kai kara gaba.
A'a ai zan bayar. Zan tafi ne ban bayar ba.
Gaskiya malama ma wai ba ma aiki ba shi.
Inda akwai ba su. Malam ka ga tunda nace zan ba da ₦70 ɗin nan ko ₦100 kuka ce bayarwa zan yi. Ko saboda mara lafiyar nan ne shi yasa na fita.
Ba wani abu. Me zai masa?
Salisu a je a duba da Allah.
Mu je wajen mota. Ƙara.
Ai ba wasa da aiki. Aikin mu ₦70 kowa da gasar farashi. Ba wani abu.
Wannan babban faci ne.
Hajiya ta ta yage.
Wannan fa ƴan Indiya ce wahalar buɗewa ne da ita gaskiya.
Kuma ba ta da kwari.
Na ruwan ku aiki dai ce
sai ka ƙara mana.
Babban faci ya aka ka buɗe ne ka ga fice babba ne ko ƙarami. Malam ya ₦100.
Ba na son mu tsaya muna jayayya da kai in baka so mai kuɗi
Mu tafi ba? A'a zo. A'a
Ya muna magana muna kana jayayya da mu.
Ba kwa duban mara lafiya na ɗauko.
Kawai in kana so mu yi ma ko kuwa?
Ƙwarai ma kuwa.
In baka so shikenan.
Wanda ya ɗauko mara lafiya ya taimaka
Iko a'a.
malam ba.
Iko a'a.
Shikenan ayi duniya ce Kuma yi ayi ya zan yi.
ayi ma?
Je ka ɗauko mana jak ɗin nan isori da Allah.
Ayi amma ka kana wani mallan gari ba zan mu wani waye waye.
Amma abin naira
Kai dai ka samu biyan buƙata kawai.
An ce mun 70 na amince yanzu kuma a ce mun 100. Haba. Wannan lamari naku ba daɗi amma duniya ce ta ishi kowa ai.
Kai, Amadu, me ka nan?
Baba ne bai da lafiya.
Baba, baba, me ya same shi?
Wallahi gudawa da amai yake.
Illallah. Mai kuɗi?
Menene?
Babana ne wallahi.
Babanka? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu
Kaga. Bar mutum ɗaya. Me ya faru? Wallahi mahaifinsa ne.
Mahaifin wa?
Mahaifin shi wannan Sani.
Wannan?
Eh wallahi.
To, eh yayi. A sauko mun shi daga mota.
Haba malam.
A wallahi na tashi daga aiki.
Ya ka tashi Me haka?
ni ma na tashi. In dai mahaifinsa ne, ni ma a sauko mun shi daga mota.
To kai ma Zaka zama?
Na fasa. A'a, ni ma da man taimako zan yi. Da na zo na sa ne a taimaka mun faci kaza kaza, wulakanci aka nemi, ni ma a sako malam malam ki gaggawa.
Kaga irin Ba malam.
Ba malam dan Allah. Kawai Da Allah fita mun da tsohon nan daga mota.
Dan Allah,
A kawai a sauke mun daga mota.
Dan Allah, dan annabi.
Saboda
Allah haba dan Allah. Ka taimaka. Dan Allah, dan Allah. Dan Allah, dan Allah za ka yi dama.
Saboda haka yanzu na zo na yi fashi, na zo wajen ka kai daman a ce
Yanzu haka za mu bar shi. Dan Allah ke haƙuri, haƙuri, dan Allah, dan Allah.
Ba shi da mutunci wannan abin da yake kaga ai gashi ya fara
kyauta ba. Dan Allah ya haƙuri. Dan Allah.
Sala? Hajiya Sala?
Malam, malam.
Jama'a. Yaya maganar abinci?
Lalle malam. To ina ce fa nan? Ba nama.
Kina fa wasa da girki, girki ba abin wasa ba ne. Hatta mu kama malamai sai mun ci mun yi nas. Wallahi muke iya jan baki. In yau muna da shi, gobe ba mu da shi. Ki sa albasa, ki dan ba abincin nan tsoro ko yaya yake.
Albasa, kayan warin bakin zan saka?
Ki sa daddawa.
Ai!
Na'am.
Zo ki kama min wani abu tunda ya ce a dora haka.
To.
Shikenan kamawa, ki ce ta yi kawai. Gidan miji za ta. Ko yau ko gobe ko tashin asuba.
A'a, wahala ya mata yawa kuma yar ta dinga bushewa. A'a.
Salamu alaikum.
Amu wa alaikum salam. Sannu.
Shigo shigo Sadiq. Shigo mana.
Sannu.
Barka da mu.
Lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau samari. Adalla.
Bashari.
Malam, wannan abokina ne Sadiq.
To.
Zo ka ne.
Eh.
Eh. Allahu akbar.
Sannu.
Eh.
Sunan ma Sadiq ko?
Ai.
Ai. Ki zo yayin
Ki zo ku gaisa. Ku gaisa da abokina Sadiq.
Lafiya, ya gida?
Ki buɗe baki sai ku gaisa.
Eh, da ruwa.
Ba za in samu masa ruwa.
Ruwa da ruwa.
Abokin yayanki ne.
Shi ma yaya ne ba?
Shi ne ya ce ku gaisa da shi. Don wata ran shi ne wanki, domin babban wa uba ne.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Ko ba na nan su ne maɗaura aurenki.
An ga ruwa.
In ka san yanzu ma na sha ruwa.
A ka sha da Allah. Ni ma na je ai.
Yawwa.
Jinjiri? Ya na ganka a firgice?
Kama mun.
Ina za ka kuma? Zauna. Ya na ganka a firgice?
A makaranta ne aka ce in dawo in karɓi kuɗin school fees.
Menene kuma fees fees?
Ya gaya mun.
Eh.
Ji ne kuɗin yayi yawa. Isa ban gaya ma ba.
Au. Fees fees ɗin da kake ta gaya min magana kuɗi ce? Da tuntuni ban gaya ma ba ni da shi ba?
Ai dama sukan yin haka. Idan mutum bai biya kuɗin makaranta ba kuma jarabawa ta zo, akan cewa ya dawo gida sai ya biya.
Eh. Wallahi ya daɗe yana gaya min, ni ka san ba turanci. Tuntuni yake gaya min fees fees ɗin nan ya kai sati guda. Gashi sun bayi notice ko?
Nawa ne kuɗin nan?
300 ne down.
Okay.
Kai yaro, kai.
Ka je ka biya.
Kai yaro, kar kai mun garaje, kar kai mun garaje a gidana. Ha? Ha?
Sannu to an gode. An gode.
Sai mu je ko?
Eh, kai kawo mu gani.
Kai mana haka ba. La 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 la, kai kai kai, abin da yawa ashe.
To kaga ga 400 ka kawo min naira, ka kawo naira 50 ce.
Kwarai kuwa kayi kyan kai.
Kuma ka taho da receipt. Kai sauri kar su kulle.
Eh. Kin yi kyan kai ke ma ba? Kin yi kyan kai.
Littafi da biro da
To Allah shi albarka. Kaga wannan ba mutumin banza bane.
Insha Allah wa.
Gam.
A riƙe shanu biyu. Dan Allah.
Zan raka shi.
To Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Amin.
Wadanda.
Kaga yaro mai natsuwa.
Wallahi. Ni har ya sa na ji kunya.
Ai so ne.
Na fara lalaba lalaban barazana kyan gaba komai sai hankici. Sai tabarau.
Wannan bari mu Ni na siyo tattasai da tumatir Gobe ma na san ni.
Shi ma kyan gani. Eh. A'a wallahi ba ki isa ba. Ban kawai. Kawo ɗaya. Do Allah ki kawo ɗaya.
Ni ba nake siyan tattasai da tumatir.
Ke fa kike buƙatar a yi nashe nashe yau a shamiya. Ke tashi ki shiga ciki. Iyayen kina magana kina tsumi tsumi.
A'a.
Hanyar ruwa gangare ne, in ka bi shi ba zai yi barna ba.
Hanyar ruwa gangare ne, in ka bi shi ba zai yi ɓarna ba.
Yabo gare ki an ci tambaɗa ne, siffata kyanki wai ban kaɗa ne, ni ko gare ni ai shimfiɗa ne, don inganta renon tsiran raina. Rigiji gab cike na kwatanta, aure irin ki manzo ya kwaɗaita, don haka ni ko ke zan wa bauta, bautar so ni ma karki ki zance na.
Ni na yi shukan furanni, cikin mafarki kai na ka zuga ni, lallai na zurfin tunani wajen zaɓen mai amsar furanni na. Shari'a fa ta yi nune-nune, aure fa sai da manyan mutane, ɗan asali musulmi iri ne na bunƙasar al'ummar ma'aikina.
Layar farin jini karki karɓa, tsimi na bita zaizai karki kurɓa, mutunta kai fashi za ki raɓa, don samun garanti fagen ƙauna. Ko da ƙanƙani ɓacin ranki ba ni ƙaunarsa samsam. Ko da ƙanƙani ɓacin ranki ba ni ƙaunarsa samsam.
Wahala siraɗin masoyi, ƙarshen sa shi na kashayi, in aka ce da ni ba ka yayi na ranar fa ita ce baƙar rana.
Riƙon sakainar kashi ba shi raina, babu kasala zan damƙi ƙauna, ki saki ranki in kin yi kirana, kar ki ji wai zan zo ran daren ƙauna.
Ladabin da zan wa mijina, an jarraba ni inuna, na jinya maki sani na da an shafa fatiha za ka ga ƙwazona.
Ka sassaɓa a bege na kan yi, ga wadda ke da illa da nauyi, wai dan ta nuna so ko tsumayi, ni zan sauya shekar karatuna.
Fes-fes gidana jikina, bani barin kuda kwanukana, kayayyakin kwalliya na kai da ka sai su kai zaka ga gayena.
Yin haka kin bi hanya ta manzo, ga shawara ki ɗan ƙara ƙwazo, bautar Ubangiji ni kwa zanzo, in yi du'a iya a bar ƙauna. Ko da ƙanƙani ɓacin ranki ba ni ƙaunarsa samsam. Ko da ƙanƙani
Ranki ba ni ƙaunarsa samsam. Ko da ƙanƙani ɓacin ranki ba ni ƙaunarsa samsam.
Hajiya,
Ni ina ta zuci zucin ma ina tunanin me za mu ci a gidan nan yau.
Hajiya, to a dafa shinkafa mana.
Kullum shinkafa, kullum shinkafa. Ai da gajiya, ina laifin dan wake.
Dan wake. To ni dai dan Allah shawara, ina laifin a dafa wake da shinkafa, tunda dai abin mai kama da waken kike so. Ai duk ɗaya ne.
A samu dan canji, amma kullum shinkafa ko shinkafa kullum. Alaikum salamu.
Hajiya sannan. Shi duk kuna falo ma. Suna.
Sannu ko?
Sannun ka.
Samajar, zauna. Ka fiye wannan wallahi.
Sannu ko?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Hajiya, wannan shine Bashir ɗin da nake baki labari, abokin nan na mutumin kirki.
Oh, Allah sarki. Sannu Bashir.
Na ji.
Yawa, sannu ka dai.
In ban da kai Sadiq, an taɓa yin bako kuma ka ƙyale shi ba ruwa ko ɗan lemu, haka ake yi.
Hajiya, wara ka.
Kai me yasa kullum sai an gaya maka? Yana nan akan tebur, dama yanzu na zubo mana ni da Haji.
Ƙuruciya ce.
Bashir, sai ka dinga yin wannan haƙuri da abokin
A ba komai, ai ina ƙoƙari.
Ai yarinta ce.
To Hajiya, bari in je in sa a ɗora girkin ku.
To.
Kana na aiko?
Ina nan Hajiya.
Kin ga ƙarfe 1 ta kusa.
Gaskiya.
Ka dinga wani rawar jiki.
Saki jikinka. Me kake jin kunya, Bashir? Sha ai nan kamar gidanku ne. Saki jikinka. Allah ya haɗa kanku. Allah ya muku albarka.
Amin Hajiya, amin. Hajiya, ni zan koma.
A'a, haba Bashir, tun yanzu?
Wallahi ai na ga ɗaya har da mintuna haka ta yi.
Gashi za a ɗora abinci kuma?
A ba komai wallahi.
Ka bari ba na mun ci abinci sai ku tare.
A ba komai wallahi. Na gode.
Ko ba ka son cin abincin gidanmu ne?
Ba haka ba ne Hajiya.
Wallahi Hajiya haka yake dole dole wani lokaci. Sai a
To sai kun dawo. A da lafiya.
Ai, na ga result ɗinki wallahi ya burge ni. Haɓa, 6 credit. Haɓa. Amma ina tunanin ko za ki wuce jami'a ko?
Abba, ka san ba ni da ra'ayin ci gaba da makaranta. Ilimina na sakandare ya ishe ni. Burina kawai na yi aure.
A gaskiya maganar da kika faɗa wannan haka take. Wato idan yanzu kin ga muka yi aure ko? Idan Allah ya bani dama sai in sai miki keken ɗinki da irin su kayan masarufi kamar gishiri, omo, sukari. Kina ta siyarwa ko?
Ban ji ka ce daddawa ba. Ko da yake na ji an ce ba ka so ko?
Ni? Wa za miki?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah. Sari.
Ya garin?
Ya garin? Alhamdulillah.
Yawa, sunan naka ne nake manta.
Kake mun wulakanci. Ai, ka manta?
Okay, yes. Aisha, ya gari?
Kuna nan kuna jin shi.
Na shirya da mu zo mu je ko?
Okay. Sorry da Allah, bari in shiga fito. Ai.
To ni ma ba na.
A da ka tawo in ya fito ba sai ka shiga ciki ba. Fatan ku ban ne kaɗan. Malama Aisha. Gaskiya bai kamata a dinga kiranki da Ai ba. Ai Aisha ya fi dacewa da ki.
Allah ko?
Allah wallahi.
Assalamu alaikum. Alaikum assalam. In ka fito? Sai mu je ko?
To, ai za mu je.
Sadiq zan
Ga wannan ko?
Har da wahala haka?
Wasu yara sun damu mutane.
To ki godiya.
Ah, to mu
Dala ki.
To na gode.
Sadiq.
Hajiya, ina kuma za ki na kin ci kwalliya?
Me kake tambaya ina za ni? Kaga ka ƙara min tambayar na kaji ko? To inda ka aike ni.
A Hajiya, ai gani na yi me laifi? Dan namiji ya tambayi matarsa inda za ta? Haba Hajiya, kin san fa an ce aljannan mace tana ƙarƙashin ƙafan mijinta. Sai ya ɗaga za ta wuce.
Iye! Sannu mai wa'azi. To idan makullin aljanna hannunka yake sai ka kulle ka hana ni shiga, kaji ko? Ka kulle ka hana ni shiga. Hannu za ka tambaya ka ce wani wai ina za ni? Lalle idan ka ya waye. Idan ka ya waye Mansur. Ido ya buɗe kai ya kan mage ya waye ko? Kaga Mansur. Ba lalle ba dole. Idan na ishe ka ne kawai ka sauwaƙe min kuma ka bar min gidana dan ba gidanka ba ne.
Haba Hajiya. Hajiya, me ya kawo magana saki? Ai abun bai zafi ya ba. Haba Hajiya. Ya kike irin wannan magana? Wannan ai sai ki sa zuciyata ta buga.
Kaga. Kawai ka je ka buɗe min gareji zan fita da mota.
To Hajiya.
Na ce a je a buɗe min gareji zan fita da mota idan ba zai yi ba a gaya min.
Amma ya kamata ki saki ranki. Eh Hajiya. Haba. Ya kamata ki saki ranki Hajiya.
Za a je a buɗe min ko ana ɓata min lokaci? Idan ba za a buɗe min ba ne a gaya min, ni ina da hannu ai ba wai ba ni da hannu ba ne sai in je in buɗe da kaina.
Za a
Lalle wannan yaron ma ya samu sake. Ka gama ne?
Hajiya. Haba Hajiya, ki saki ranki mana. Na ga sai ɓaɓɓata rai kike. Haba Hajiya.
To wai dole ne sai na yi fara'a?
Haba Hajiya.
Na ce maka dole sai na yi fara'a? Eh?
Wannan sai ki tafi ki wannan a cikin bakin ciki. Haba Hajiya. Haba. Matsayin miji guda.
Ni kake gaya a matsayin miji guda? Eh? Lalle Mansur, wuyanka yayi ƙwari ya isa yanka.
Hajiya, magana ke?
Gashi. Wannan ₦2,000 ne ka kashe. Kuma idan ka ga dare yayi ban dawo ba, to sai ka kulle gida saboda zan kwana kenan a wajen miji.
Amma Hajiya.
Ni ina magana kana magana nan ka buɗe min ƙofa? Nonsense.
Yo, charkwai maza kwai. A sha charkwai maza kwai. Lale lale, ayye lale mai charkwai maza kwai. Lale lale, ayye lale mai charkwai maza kwai.
Tumatiri, albasa da kabewar fandari, ko in miki ƙoƙari in biya ki da sarƙa ko yari, dan na ga a zahiri kin sa tsohon yari, ko 'yan matan gari, ko ba ku da haƙuri za a ba ku kuɗi ko babu ko da kai.
Tin kusa za ka yi, wai ko siyayyar za ka yi. Kakar ka sani, amma ni ba ni da ra'ayi. Ban kuɗi ciniki ka yi, naka ba ni da ra'ayi. In kwa kyauta za ka yi, ko bisa tsautsayi, in ka ban zan je in saro mazakwai.
Kai ga lemo ku sha,
Ai kan gaba lemo ba mu sha.
To ga rake ku sha,
Lala ragen ma ba mu sha.
To wai me za ku sha?
Maza kwai, maza kwai mu za mu sha.
To ku bani kuɗi ku sha.
Maza kwai mu kyauta za mu sha, me za ka saka mana ɗanɗanon maza kwai?
Ban ɓata kuɗin ku ba dan shan maza kwai ba fi ku ba.
Maza kwai.
Kuma in na rarraba maza kwai ba za ta ishe ku ba.
Maza kwai.
Balle in rarraba.
Maza kwai.
Ba ku ba da kuɗin ku ba.
Maza kwai.
Amma ba ta ɓaci ba.
Maza kwai.
Sai ranar Laraba zan zo in raba muku dan ku sha maza.
Lale lale, ayye lale mai charkwai maza kwai.
To za ni wuce gaba.
Allah ya kiyaye armashin maza kwai.
Sai ranar Laraba.
Za mu wasa kora da mu sha maza kwai.
Ba ku ban tafin ku ba.
Ai dole mu tafa ta maza kwai.
Ba ku ban tafin ku ba.
Ai dole mu tafa ta maza kwai.
Ba ku ban tafin ku ba.
Ai dole mu tafa ta maza kwai. Lale lale, ayye lale mai charkwai maza kwai.
To, Alhaji Musa, abin da ya sa na ce Alhaji ya tara ku yau da daddaren nan, da ni da Hajiya Abu, ba akan wata magana ba ne sai guda ɗaya. Ita dai Hajiya Abu ‘yar uwata ce, da mahaifinta da mahaifina ɗakinsu ɗaya. Kuma ni na riƙe ta har tsawon shekaru 10 a gidan nan. Sannan duk 'yan matan da suka zauna a gidan nan Alhaji ya riƙe su, kowace ta fito da miji an mata aure. Amma Abu ta ƙe ƙasa ƙasa ta ƙi ta fito da miji.
To, Alhaji Baba?
Alhaji.
Alhaji Musa? Kun san dai Allah ɗaya ne. Kuma ba a wasa da Allah.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
To wallahi tura ta kai bango wannan yarinya komai tsiyaki sai kin fito da miji a cikin satin nan kuma an daura miki aure dan ba zan zauna da bakin ciki ba. Ki je ki jawo min abin kunya ba gaira ba da ni. Kullun sai rore rore ki ɗebo min wannan gayya ki ɗebo min wannan gayya.
Alhaji mi abin sauran tsoron ba magana ce sauran shiga masallaci ba. Yarinya a bata lokaci ta nazari ta samo mijin da za a aura mata sai ka duba a gani ya dace ko bai dace ba.
Wannan shine bayani.
Halima ba?
Magana Alhaji a bari ce, ni ma na rantsi Allah sai ta faɗi wanda take so an ɗaura mata da aure da shi kowane ne shi.
Hajiya dan Allah ni dai ina roƙon ba ni lokaci in je in yi nazari akan wanda zan wannan.
Ki me? Ke ɗin banza, ai bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Hajiya, gaskiya yana da kyau a karɓi hanzarinta. Kada sa yarinyar nan ta je ta yi gaggawa fidda miji ta yi zaɓen ta mun dare. Amma ka bata ta nutsu sai ta zaɓi wanda take so da.
To a bata lokaci kamar ma wato kenan ita take iko da mu. Kuma in sake saurara ai ni yanzu na zama ungulun gwangwan. Ana zama an baki wofi. In saurare ta kuma ita ce ta bata lokaci.
To. Ina zuwa. Alhaji dan yau wato
bayan ya fi ƙasa ƙirji na ina dukan uku uku ba gaira ba dalili.
Kowanne duba shi gani me laifinsa.
Ni wallahi Allah Alhaji dukkan su hakurin
Abu to magana ta ƙare.
Dan wayo.
Za ki fito da wanda kike buƙata ko kuwa jikinki gaya miki yanzu in miki shegen duka kin san ni babu ruwana.
Alhaji ai duk abin da
kai bai kin bulala ba Alhaji.
Wa ke buƙata?
To, ni dai Alhaji.
Ke me?
Ba kawai.
Ya nake saurare, yana magana sai ka ce mage a bayan gida.
Hajiya Abu, yi magana.
To, ni Alhaji.
Alhaji me?
Ni kai nake so.
To wasa take, Alhaji yanzu abokin wasan ki ne? An ce ki fito da miji ki ce Alhaji ke so?
Kinga.
Za ki ce Alhaji?
Ba abokan Ko ba ka ba ne, ki mana magana wadda hankali zai ɗauka ta gaske.
Tsakaninki da Allah aka ce faɗa.
Ki gaya mana magana na tsakaninki da Allah, wa kike so ki fidda ai abin nan a kare.
Allah, Allah har zuciyata.
Alhaji abokin wasan. Me kika ce?
Abu.
Wai da gaske kike ko da ba?
Allah har zuciyata.
Yanzu dai duk ku tsaya, duk ku tsaya.
Duniya ba wanda nake so ku sai shi.
Tsaya hajiya.
Ba wanda kike so sai shi? Wallahi ba ki isa ba. Kin ji shegiya yarinya?
Dakata, dakata.
Shegiya, na ɗauko ki daga ƙauye. Mijina na ki ce kina so? Wallahi wallahi ba zai yi, wallahi ba zai yi ba. Ya za la au in ɗauko ki daga ƙauye face face cikin tsimma. Abu.
Da ki ta hankali
Ki ci mutunci na? Akwai tsautsayi. Eh, almunafiki. Dama gida da wata a tsakaninku ni ban sani ba tuntuni. Wataƙila da wata a tsakaninku kai da ita.
Yanzu dai ku tsaya.
Dakata.
Abu. Abu.
Na'am.
La ilaha illallah. Yarinya kuma sai magana take mun wata rangwada kamar tsaranta. Uba ki ne ni har yanzu kin ji Abu.
Na'am.
La ilaha. To tunda dai kin matsa ko ba gaskiya ba, tunda ta matsa.
Ina da magana.
Ni 'yan matan amarya ne, in an ce mu ɗauka mu ɗauka. Ku yi nazari daga Lawali zuwa Sani zuwa Samara Mutasar da Ahalari da Ƙawa'idi, in kun bincika kun ga akwai aure tsakani, to shi kenan sai ku san yadda za ku yi. In kuma babu aure, to dai dama ni ban abu ko ba gaskiya ba. A'a, ni ba fa wacce ne lallai sai an yi abin nan ba. Yawwa, shikenan.
Dama dai ka shirya.
Yawwa.
Eh, tunda kana da kuɗi nan da nan sai ka aure ta mana.
Ba a nan da Hajiya Sabuwa da shi are suka rantse da Allah aka duk wanda suka fito da shi za su aure mata ba.
Yanzu nan ma
Ko kuma ta faɗa sannan ku ce za ki bijire.
To kuma ta rasa wanda aka faɗa sai mijina?
Ya saba shari'a ne?
Bai saba ba.
Da kuke fakewa, da kuke fake a cuci mutum, wallahi ba wallahi ba wallahi ba
Hajiya, kinga, kinga Hajiya Sabuwa. Kinga.
Malam Garba, ya za a yi kanwata, in riƙe kanwa? Ni fa na riƙe ta. Kana cin amana ne.